Ku da kasancewa tare da mu. A gobe Allah kai ne ranar Laraba 28 ga watan Disamba shekara ta 2022, inda za a ƙaddamar da aikin tashar wutar lantarki a jihar Zandar, inda shugaban ƙasa Sanisiran Bazoum Mohamed zai halarci wannan aiki na tashar wutar lantarki da za a buɗe a jihar Zandar tare da tahiyar rakiyar ministan makamashi Ibrahim Yakuba, da za a buɗe wannan sabon tasha ta wutar lantarki wanda ƙarfin wutar zai kai wajen megawatt 22, 'yan megawatt kenan. Muna taya al'ummar jihar Zandar baki ɗaya, muna taya su murna dangance da wannan alheri da ya samu gare su. Lalle gobe idan Allah ya kare ranar Laraba shekara ta 2022, 28 kenan ga watan Disamba, wanda za a ƙaddamar da wannan aiki na buɗe sabuwar tasha ta wutar lantarki domin samun ingantacciyar wutar lantarki a cikin jihar Zandar, wanda shugaban ƙasa Sanisiran Bazoum Mohamed zai halarci wannan aikin da za a gudanar a cikin jihar Zandar tare da ministan minista energy, ministan makamashi da energy da sauransu, wanda Ibrahim Yakuba shine ministan makamashi da sarrafa shi, wanda zai halarci wannan ƙaddamar da wannan aiki na tashar wutar lantarki. Muna taya al'ummar jihar Zandar murna wajen ƙaddamar da wannan aiki za a yi na alheri a cikin jihar Zandar, wanda za a samar da wutar lantarki ingantatta. Idan farko ne zuwa wannan tasha, kai muna subscribing, kai liking, kai sharing, da zarar mu ɗaura sami bidiyo za ku same shi. Fata alheri zuwa.